Aure sunna ne na ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sunna ne na annabawa. Aure sunna ce ta Allah subhanahu wata'ala. Aure akwai wanda yake zame musu farilla, akwai wanda aure yake zame musu sunna, akwai wanda aure yake zame musu mustahabi, akwai wanda aure yake zame musu haramun. Aure contract ne na mutane guda biyu, namiji da mace. Aure ana yin sa ne don a hayayyafa, watan a haifa zuri'a, zuri'an nan su zama ingantattu. Aure akwai iri-iri, aure akwai iri-iri. Aure akwai wanda ya dace, akwai wanda bai dace ba. Sannan a aure akwai wanda ake samun lada, akwai wanda ba lada ake samu ba, zunubi ake yi. Aure ba a yi shi shi kaɗai ba, sai aka yi ki da mutunci da kima da martaba, don kar a je kasuwa a saye ki. Kina da iyaye, kina da kima, kina da daraja. Wannan yarinya ko wannan mata da za a aura, saboda 'ya'yan su zama masu daraja, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda ake bada sadaki, ya gaya mana suwaye waliyai, suwaye wakilai, ya ake siga, inda za a sa mace, yadda za a tare mutuncinta, hakkin macen, hakkin ɗa namiji. Wannan aure da muke magana, akwai abubuwan da yake faruwa a ciki. Namijin nan idan an aure shi, kika aka kawo ki karkashinsa, shi zai ciyar da ke, zai shayar da ke, zai miki sutura, zai nema miki magani. Wannan namijin shi zai biya miki bukata. Wannan namijin shi zai tara mutuncinki, ya tara kimanki, ya tara darajanki. Wannan namijin da muke magana, so tarin yawa idan iyaye ko kuma mu ce idan wayanda suke bada huduba na aure ko suke bada darsa na aure, akwai abubuwan da ya kamata mu gane. Allah subhanahu wataala yana cewa walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf, sai ce walil rijali alaihinna daraja. Akwai wani karatu da ya kamata mu gane. ‘Ya'yanmu maza da muke aurarwa, ko mu da muke cases ɗin auratayyan maza da mata, ko kuma malamai da suke cases ɗin aure, ko kuma marriage counselors da suke cases ɗin aure, akwai wani abun da ya kamata a rika mai da hankali akai wanda ba ma mayarwa. Idan an ce aure ibada ne, abinda mace za ta yi ta samu lada a kai, ta samu zunubi, the same thing ne to ɗa namijin, shi ma zai yi ya samu lada, ya samu zunubi. Mun gane ko? Mun gane ko? Duk abin da za a yi a samu lada, a samu zunubi, yadda macen nan za ta yi ta samu lada, ta samu zunubi, haka namijin ma zai yi. Allah ya ce kwatankwacin wannan kyautata wanda maza suke so a musu na kyautata, a faranta musu rai ɗin nan, mata su ma suna buƙatan wannan din. Wannan ya sa so tarin yawa wani kuskure da ake yi, wani kuskure da muke samu, idan mace tana da matsala, misali, muna gani yanzu na gama mana wani kwatance da oshot, muna ganewa, duk da dai ana yi ana dan fada kaɗan. Eh, ana dan fada kaɗan kaɗan. Eh, ana dan fada. Muna ganewa? Na yi wani kwatance yanzu yanzu nan da oshot. Mun gane wannan? Na ce wacce ta fi dacewa a mata wannan oshot ɗin, wacce ta fi dacewa a mata wannan oshot ɗin, na gaya mana, na ce mana macen da bata da sha'awa, in mijinta hariji ne yana da sha'awa, shi ake yi wannan. To abin da ba ma ganewa kusan ko da yaushe a aurenmu, wanda har yanzu idonmu bai buru akan wannan ba, wanda shine ɗaya daga cikin abin da ya sa zinace-zinacen ya yawa, maza biye-biyen mata, mata biye-biyen maza. Har yanzu ba mu gane wannan ba. Har yanzu kuma muna hukunci akan wannan. Gani muke laifi da zunubi yana kan mata ne, laifi da zunubi baya kan maza. Gani muke Allahn da maza suke bautawa, kamar Allahn da suke bautawa daban ne da Allahn mata.
So tarin yawa mutane suna ganin kamar haka ne. Misalin abin da yasa nake so in ja mana hankali a yau shine, so tarin yawa idan mace tana da buƙata, misali an yi aure, zaka ciyar da ita, zaka shayar da ita, zaka mata sutura, zaka biya mata kuɗin asibiti. Wannan matan yadda kake da buƙata haka take da buƙata, domin buƙata halitta ne na Allah. Dukkan kunnan kuna da buƙata, ba wai cewa aka yi ba kai namiji kai ne kawai kake da buƙata. Da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo akan duk macen da mijinta ya neme ta a buƙata, a mu'amala, ta ƙi, mala'iku suna tsine mata. Abin tambayan a nan shine, mala'iku na tsine wa mata ne kaɗai, ba sa tsine wa maza? Wannan shine abin tambaya. So tarin yawa maza suna gani kamar Allah baya tsine musu, saboda yadda ake wa'azin a yi rufa-rufa a mayar wa mata. Wannan yasa yau mata sun zama mazinata, lalatattu, gani suke ba su da haƙƙi a wannan abun. Mata gani suke ba su da haƙƙi. Ko da yaushe za a iya ce miki yi haƙuri. Idan mace yau a matsayinta na ya mace, yadda za ta nema ɗa namiji wajen buƙata, in namijin ya ce zai nema, ita zana nana za ko da an zo settlement ne, misali tsakanin iyaye ko waliyai ko malamai ko iyayenmu mata ko iyayenmu maza, in za zo za a kauda wannan abun, sai ka ji ana cewa ke ma kin sani idan baki bayar ba mala'iku na tsine miki, kaza kaza. Ita kuma idan ta buɗe baki ta ce tana da buƙata, ya ƙi biyan mata buƙata, ta yi kuka akan hakkinta wanda Allah subhanahu wataala shi ya bata wannan haƙƙi, sai a ce mata jarababbiya, sai a ce mata jarababbiya. Iyaye, da ku nake yi. Mu ne muke cases ɗin auren 'ya'yanmu. 'Ya'yanmu ne suke zuwa Sharia Commission, 'ya'yanmu ne suke zuwa kotu, 'ya'yanmu ne malamai suke musu cases. Mu zauna mu duba wannan abun. In mun ce ibada ne, ibadan yana kan maza ne zalla, baya kan mata? Mace, duk kunyan mace da jin nauyin mace da shayinta, idan za ta buɗe baki ta ce maka bayan wata 2, wata 3, wata 4, ta zo ta yi kuka ta kawo kanta, ka san abin ya kai makura, ka san abin ya kai makura. Saboda haka ni ina jan kunnen iyaye, ya kamata mu sani laifin nan da mala'iku suke tsine matan nan, shi ma ana tsine masa. Ya sani cewa Ubangiji ɗaya ne wanda ya kawo wannan hukuncin, ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan hukunci. Ya kamata mu sani, muna ganewa, ba iskanci ba ne, ba jaraba ba ce, ba dai ma take ba, babu inda za ta je. Wata a rayuwarta tun da aka aurar da ita bata taɓa yin zina ba, wata a rayuwarta tun da aka aurar da ita bata taɓa lalata ba, wata a rayuwarta hakkinta kawai take nema, ita ma tana son ta samu nutsuwa. Wannan shine matsalar mu ta farko. A matsalar mu ta biyu, za mu gane cewa tarbiyyar da muke ba wa 'ya'yanmu akan wannan mu'amalan, saboda Malama Ummu ne ta ɗauko wannan case ɗin yau. Malama Ummu ta ɗauko wannan case ɗin yau. Muna ganewa?
Sannan ku yi haƙuri, haba ku kuwa.
Muna ganewa? Idan muka lura, ma'aurata yanzu, uwa uba, da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku huce, Allah ya huce zuciyanku, ku yi haƙuri ko Allah ya ba ku haƙuri. Eh, Allah ya albarka. Ƴaƴan da muke tarbiyya yau, ku lura ku gani. Ina so in tambaye ku gane inda matsalar yake, sannan maza su gane inda matsalar yake, malamai su gane inda matsalar yake, al'umma ta gane inda matsalar take. In an fara magana, an zo maganar tarbiyya, so tarin yawa abin da muke dubawa shine ba iyaye, sai ka ji muna nunawa mu ai a Najeriya, a Afirka, tarbiyyar yaran mu duka ne, pa pa pa, zagi ne, pa pa. Larabawa ba su haka, Turawa Musulmai ba su haka, mu tarbiyyar mu haka ne. Abin da ya sa tarbiyyar mu ya zama haka, saboda iyaye mata ne a nan. Shi yasa nake faɗa, because muna daga cikin wanda muke contributing auren ya lalace, auren ya lalace, ya zama to ba shi da seti. Wayannan yaran da muke faɗa, idan an tashi aka zo za a gani uwa za ta zauna da mijinta wata 2, wata 3, shekara, shekara 2. Za a mai da ita gidan auren, a ce mata ta zauna ta yi haƙuri a gidan auren. Idan ta tashi da safe, matan da take zama da mijinta lafiya, da suke soyayya, suke displaying, tana tashi ɗaukan cikinta da aihuwan cikinta da renon cikinta a gidan daban ne da matan da take da tashin hankali. Garin Allah na wayewa, idan ta fito, 'ya'yanta take sauke musu masifa da bala'i. Ba inda za ta je ta kai kuka.
Iyayenta ba za su saurare ta ba, malamai ba za su saurare ta ba, makota ba za su saurare ta ba. Duk inda ta ce ana cewa mace ce, mace ce. Abinda za a yi kawai, sai ka ji da safe ta san 'ya'yan ita ta haifa. Abinda bai taka kara ya karya ba, sai ka ji ana dukan yaro, pam pam pam. Duk laifin za a sauke ma yaro, a sauke wa yara. Sai ki ji ana "Don ubanka, don ubanka, da hancinka kamar babanka, kafanka kamar babanka, kaza kaza." Dakin ya wannan yana nuna miki tana da matsala ne da baban. Wannan tana da matsala ne da baban. Abin da ya kamata mu gane kenan, ko da yaushe sai a riƙa cewa ba ta da kunya. Wata matan in an aure da ita, magana wannan ba ta iya magana, amma wallahi saboda yadda mijin yake mata, haka za ta koya magana don ta koya yadda za ta barar da abin da yake cikinta. Mu koma psychiatry. Mun yarda cewa yanzu a psychiatry, majority patients in psychiatric, masu anxiety, masu depression, masu ƙaramin hauka da what have you, duka mata ne. Majority mata ne. An yi analysis yanzu gaba ɗaya, an yi analysis, an gane cewa kwayan da mata suke sha yanzu maza ba sa sha. Kwaya na lalata ƙwaƙwalwa da mata suke sha, maza ba sa sha. Me ya faru? Saboda auren bai zama auren seti ba. Wata daga auren nan idan ta yi, ba za ta iya koma gidan ta sake zama ba, ba za ta iya ba. Iyayenmu, abin da muka sani shine a cikin hidiman yana baki abinci, ki je ki zauna.